Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi gargaɗin cewa idan aka yi sakaci Najeriya ta tarwatse, to za a shafe ƙananan ƙabilun ƙasar nan a doron ƙasa. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai hari kan ofishin 'yan sanda a jihar Anambra. Sannan za ku ji cewa jita-jitan hare-haren 'yan bindiga ya kawo zaman zulumi a birnin tarayya Abuja, a inda iyaye ke janye yara daga makarantu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa 'yan adawa a ƙasar Chadi sun kirayi magoya bayansu da su fito zanga-zanga a ranar Asabar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa ƙungiyar Villarreal da Manchester United sun samu gurbi a wasan ƙarshe na gasar Europa. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi gargaɗin cewa zaman Najeriya a matsayin dunkulalliyar ƙasa shine mafi alheri ga ƙananan ƙabilun ƙasar nan. Obasanjo ya yi wannan gargaɗin ne a lokacin da ƙungiyar haɓaka ƙabilar Tiv ta kai mishi ziyara a birnin Abeokuta, babban birnin jihar Oyo. Obasanjo ya ce idan Yarbawa suka ce sun ɓalle sun kafa ƙasarsu daban, su ma ƙabilar Ibo da ta Hausa Fulani kowacce ta ɓalle ta kafa ƙasarta daban, to yaya sauran ƙananan ƙabilun za su yi? A yi shafe su kawai za a yi a doron ƙasa. Sannan ya ci gaba da cewa tabbas akwai ƙorafe-ƙorafen mayar da wasu ƙananan ƙabilu saniyar ware, a inda ya ce amma wannan ba dalili ba ne na neman ɓallewa daga ƙasar. Shugaban ƙungiyar raya ƙabilar Tibi, Zakris Guyov, ya damƙawa Obasanjo takardar bayanan dukkan ƙorafe-ƙorafen da ya ce ke zukatan ƙabilar Tibi dangane da halin da ƙasar nan ke ciki. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen har da yadda yankin Tibi ya afka mummunar matsalar tsaro ta fashi, kisa, garkuwa da mutane da faɗace-faɗacen ƙabilanci. Wannan gargaɗi na Obasanjo ya zo kwana ɗaya bayan jigon jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi irin wannan gargaɗin, a inda ya ce idan Najeriya ta tarwatse sai mun fi Iraki da Sudan lalacewa. Shi dai babban jigon na jam'iyyar ta APC ne na ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi kakkausan gargaɗin ne cewa masu tayar da jijiyoyin wuya su ɗauki darasi daga bala'in yaƙin basasa da aka yi a ƙasar nan a baya da kuma wasu yaƙe-yaƙen da suka kassara manya da ƙananan ƙasashe. Da yake jawabi a wurin taron addu'o'in tafsirin Ramadana da aka shirya a gidan gwamnatin jihar Legas, Bola Ahmed Tinubu ya ce an shirya addu'o'in ne don nema wa Legas da Najeriya zaman lafiya. Sannan Tinubu ya ce Allah ba zai biya wa masu son Najeriya ta tarwatse bukatunsu ba, yana mai cewa ya kamata masu neman tayar da zaune tsaye su tuna cewa har yanzu Najeriya bata gama fita daga bala'in yaƙin basasa wanda ya wakana a shekarun baya ba. Gungun 'yan bindigar da ake zaton 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne sun kai hari kan babban ofishin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa da ke jihar Anambra, inda suka kashe jami'an 'yan sanda biyu yayin musayar wutar da suka yi. Rahotanni sun ce maharan sun kuma yi awon gaba da wani adadi na bindigogi ƙirar AK-47 da tarin alburusai tare da ƙona ofishin 'yan sandan da suka dirarwa. Har ya zuwa wannan lokaci dai hukumomin tsaron Najeriya ba su kai ga tantance waɗanda suka kai farmakin da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Alhamis ba. Hare-haren 'yan bindigar da ake zargin 'ya'yan ƙungiyar IPOB da kaiwa a wasu jihohin yankin kudu maso gabashin Najeriya sun karu a makonnin baya-bayan nan, a inda ko a jihar Ebonyi wasu 'yan bindigar sun kai farmaki kan ofishin 'yan sanda na Obiozara da ke ƙaramar hukumar Ohaozara. Yayin farmakin maharan sun bankawa wasu sassan caji ofishin 'yan sandan wuta.
Wani rahoto da jaridar The Guardian ta wallafa ya nuna cewa akwai fargaba a Abuja kan jita-jitar 'yan fashi da ke tarewa a wajen babban birnin Najeriya. Babban birnin tarayya Abuja na kewaye da jihohi waɗanda suka fuskanci hare-hare daga 'yan fashi da 'yan ta'adda a yankinsu. A jihar Neja da ke kusa, an yi garkuwa da mutane da dama kwanakin da suka gabata daga garin Shadaɗi da ke ƙaramar hukumar Mariga kusa da babban birnin Najeriya. A cewar wani mazaunin yankin, sama da 'yan bindiga 1000 ne suka kai hari yankin, inda suka kashe mutane takwas tare da raunata huɗu, yayin da duk waɗanda suka tsira suka tsere. Kwamishinan watsa labarai na jihar Neja, Sani Idris, ya tabbatar da afkuwar harin, sannan ya ce a yanzu haka suna kan tattara alƙaluman mutanen da harin ya shafa. Tuni dai iyaye a birnin tarayya Abuja, musamman a ƙaramar hukumar Bwari, suka fara janye yaransu gaba ɗaya daga makarantu kan wasu ɗaruruwan mutane da ake zargin mayaka ne a Sabon Wuse, wani garin kan iyaka da jihar Neja. A cewar rahotanni, waɗanda ake zargin sun ɓadda kama a matsayin makiyaya a inda suka tsallaka babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna kusa da garin Sabon Wuse a jihar Neja ranar Laraba, wato 5 ga watan Mayu, lamarin da ya haifar da tashin hankali yayin da mazauna yankin suka firgita suna zaton hari ne. Da yake martani game da lamarin, ministan babban birnin tarayya Abuja, Malam Muhammad Bello, ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da yin aiki tare da sojojin Najeriya da duk sauran hukumomin tsaro don ci gaba da kare birnin. Ministan ya bayar da tabbacin ne lokacin da ya karɓi bakoncin wata tawaga daga hedkwatan tsaro da ke birnin tarayya Abuja. Bello har wa yau ya ce Abuja ta kasance cikin kwanciyar hankali saboda dangantakar aiki da ke tsakanin shugabannin rundunonin sojoji daban-daban da sauran hukumomin tsaro a babban birnin tarayya tsawon shekaru da dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin bincikar shugabar hukumar kula da tashoshin jiragen ruwan ƙasar ta NPA, Hadiza Bala Usman. Sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu, ya wallafa ta shafinsa na Twitter a daren ranar Alhamis ta kuma ce shugaban ya umarci shugabar hukumar ta NPA da ta sauka a mukaminta yayin gudanar da binciken. Sanarwar ta ce shugaban na Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya amince da shawarar da ma'aikatar sufuri ƙarƙashin jagorancin Rotimi Amaechi ta bayar kan a kafa kwamiti don ya binciki shugabannin hukumar ta NPA. Sai dai sanarwar bata ambaci laifukan da ake zargi ko tuhumar Hadiza Bala Usman da su ba. Gabanin kafa kwamitin binciken, rahotanni sun rawaito cewa an dakatar da Hadiza Bala Usman, kuma fadar shugaban ƙasar ta ce an naɗa Muhammad Koko a matsayin muƙaddashin hukumar. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamitin binciken zai samu jagorancin daraktan fannin kula da harkokin sufurin ruwa na ma'aikatar sufurin, yayin da mataimakin darakta na ɓangaren shari'a zai zama sakatare. A cewar Malam Garba Shehu, kakakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, nan gaba za a naɗa sauran mambobin kwamitin binciken. A shekarar 2016 ne dai shugaba Buhari ya naɗa Hadiza Bala Usman a matsayin shugabar hukumar ta NPA. Gwamnatin Abia ta tabbatar da rahoton sace wani adadi na ɗaliban jami'ar jihar da gungun 'yan bindiga suka yi a daren ranar Larabar da ta gabata. Yayin ƙarin bayani kan lamarin cikin sanarwar da ya fitar, kwamishinan watsa labaran jihar ta Abia, John Kalu, ya ce 'yan bindigar sun yi wa ɗaliban kwanton ɓauna ne a yayin da suke tafiya cikin motarsu akan hanyar Okigwe Uturu. Kwamishinan har wa yau ya ce bayanan da suka soma samu sun nuna cewa an sace ɗaliban da ke kan hanyar zuwa Uturu daga Okigwe ne a tsakanin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na daren ranar Laraba. Har yanzu dai ba a tantance yawan ɗaliban da maharan suka yi awon gaba da su ba. Awon gaba da ɗaliban jami'ar jihar ta Abia shine satar ɗaliban makarantar gaba da sakandare na baya-bayan nan da 'yan bindiga suka yi a Najeriya, bayan sace ɗaliban jami'ar Greenfield da kuma na kwalejin horas da ayyukan gandun daji, dukkaninsu a jihar Kaduna.
Gwamnonin jam'iyyar PDP sun huro wuta domin ganin sun hana gwamnan jihar Cross River Ben Ayade sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jaridar Daily Trust ta ce ƙungiyar gwamnonin PDP a ƙarƙashin jagorancin Aminu Waziri Tambuwal sun tafi jihar ta Cross River domin ganin Ben Ayade bai bar jam'iyyar PDP ba. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal da takwarorinsa na jihohin Delta da Enugu, Sanata Ifeanyi Okowa da Ifeanyi Ugwuanyi ne suka ziyarci garin Kalaba a ranar Alhamis. Aminu Waziri Tambuwal da tawagarsa na gwamnonin jam'iyyar hamayya sun shafe sa'o'i 2 suna tattaunawa da Dr. Ben Ayade a gidan gwamnatin jihar. Jam'iyyar PDP na neman yadda za ta yi domin ta magance irin abin da ya faru kwanaki a jihar Ebonyi, inda gwamna Dave Umahi ya fice ya koma jam'iyyar APC mai mulki. Da yake magana bayan zaman nasu, Tambuwal ya ce an yi taro hankali kwance kuma an yi nasara. Gwamnan na jihar Sokoto ya ce sun zo ne sakamakon abin da ya faru a zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP da aka yi a jihar. Shugaban ƙungiyar ta PDP Governors Forum ya ce za su gabatar da rahoton su ga majalisar aiki na jam'iyyar, inda su kuma za su ɗauki matakin da ya dace domin ɗinke wannan ɓaraka. To sai kuma labarin ƙetare, 'yan adawa a ƙasar Chadi sun buƙaci magoya bayansu da su kasance cikin shiri daga nan zuwa ranar Asabar domin gudanar da wata sabuwar zanga-zangar adawa da gwamnatin soji ta riƙon ƙwarya a ƙasar. Matakin 'yan adawan Chadi na gudanar da sabuwar zanga-zangar na zuwa ne a daidai lokacin da a yanzu haka ake tsare da ɗimbin mambobinsu da aka kame sakamakon boren da suka gudanar a ƙarshen watan da ta gabata. Sai dai a nata ɓangaren, majalisar sojin ƙasar ta wucin gadi a wajen taronta na farko ta ce babu batun sasanci tsakaninsu da duk wani ɗan ta'adda da ma masu neman maida masu hannun agogo baya. Haka kuma majalisar ta sojin ƙasar ta Chadi ta bayar da sanarwar fatattakar 'yan tawaye daga arewacin ƙasar ta Chadi, in ji ministan tsaron ƙasar Ibrahim Dawud Yaya. To sai kuma labarin wasanni, ƙungiyoyin Manchester United da Villarreal sun samu nasarar kaiwa zagayen wasan ƙarshe na gasar Europa yayin wasannin kusa da na ƙarshen da suka fafata a daren ranar Alhamis. AS Roma ce ta doke Manchester United da ci 3-2, sai dai a fafatawarsu ta zangon farko United ce ta samu nasara kan Roma da ci 6-2. Ita kuwa ƙungiyar Arsenal can jaras ta tashi tsakaninta da Villarreal yayin fafatawarsu a daren na Alhamis, sai dai a zangon farko Villarreal ɗin ce ta samu nasara da ci 2-1. A halin yanzu ƙungiyar Manchester United da Villarreal za su kara a wasan ƙarshe na gasar Europa ranar 26 ga watan Mayun da muke ciki a birnin Gdansk da ke ƙasar Poland. To duka-duka labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.